Sadiq, eh, kana cikin wani yanayi, ban san abin da ke faruwa ba.
Wallahi Ibrahim, kai dai bashi. Wani lamari ne na rasa yaya zan yi in shayo kan shi. Ya dame ni matuƙa.
To wannan wani abin al'amari ne haka?
Wallahi Ibrahim, magana ce ta Fatima. A ce har yanzu yarinya ta kai mataki, amma ko mashinshini babu.
Allahu akbar.
Wallahi.
Ka san abin Allah, abin duk sai addu'a.
Ni na ji ana da ko wani boka sunan shi Zirƙibulu. Zai muna amfani anya?
Ok, ni ma na ji labarin shi, amma a je a gwada tuntuɓar shi.
Amma Sharika shirka ce ai wannan, bashi kawai.
To shikenan, ba damuwa Alhaji.
Bireka, ina gaya ma yarinyar nan ka rabu da ita. Ka rabu da ita, babanta mugun mai kuɗi ne, wallahi ba zai baka ba. Ko don wannan sumar da kake zuwa da ita gidan.
Kai, kai, in duk duniya za su taru su raba ni da yarinyar nan, akwai wanda isa shege nake. Kai, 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 fan banda abokina ne, in ba na jibuta ka ba, Allah ya tsine mu da kake taba Allah ware.
Ne ba ruwana, shikenan ka je, ba ruwana. Na gaya ma ka ƙi ka yadda.
Allah ware.
Ka je.
Kai, wai yarinyar nan ne akwai wanda isa ya raba ni da ita ne? Kai, akan yarinyar nan sai kogi ya ɗan yiya ne, duniya ta ɗan dishashe. Wallahi ni akan yarinyar nan, Allah ba wani wanda ya isa ya raba ni. Da ma dai aika a kira min yarinyar. Kai, zo nan. An je ka nan gidan ka kira min Fatima.
Juwa.
Ban gane in juwa ba, Allah je ka mana.
Waye kai kake neman Fatima?
Kai, Fatima yanyana ta ce, nan gidan ba.
Me kuma wani ne na?
Budurwa ta ce.
To wannan mahaifinta ne na jini.
Mahaifinta. Bai na wuni. Ban wani ba za ka gani.